Wallahi muna jin daɗi da irin addu'o'in da kuke mana, amma da fatan za a ƙara yi mana afuwa a ci gaba da bibiyar mu. Ba wai son kai ba ne iyayenmu mata. Ba son kai ba ne. Gani suke kamar mun fi bayar da Ismullahi Azim na sunan maza ne. To ba haka ba ne, da fatan za a yi mana afuwa. Wallahi ayyukan ne suke ɗan yawa. Dan ma ana yi mana addu'a, kuma addu'ar alhamdulillah tana karɓuwa. Domin dai kan ba dan haka ba da ba mu samu damar da za mu na kawo sirrikan akai-akai ba ma. So nake yi insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da fitar da waɗannan sunayen. Idan da wanda yake da buƙatar sanin cewar idan ya duba bai ga sunansa a cikin YouTube ba, to ya duba ƙasan wannan bidiyon, akwai link na TikTok ɗinmu, insha Allahu ta'ala ya duba a TikTok zai iya samu, saboda kun ga na TikTok baya wahalan dubawa insha Allahu ta'ala, za ka fahimce sosai. Yau cikin yardar Allah za mu yi bayanin Ismullahi Azim na suna Abdulmalik. Saboda haka sai a tsaya a saurara kamar yadda muka saba bayarwa domin mutane su fahimta a yi abin daidai da yadda ya kamata insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa da kuma asma'ullahi husna, ko in ce ismullahi azim na sunayen mutane da muke fitarwa cikin yardar Allah. Idan har baka ji sunanka ba, ka yi ƙoƙari ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin cikin yardar Allah, za ka sami sunanka da na iyalanka da ma na duk wani makusancinka. Idan ka ga yana cikin damuwa, ka iya taimaka masa da shi. Muna da kyakkyawan zato da yaƙini, alfarma annabi da alƙur'ani, dukkanin wanda ya samu sunansa ya jarraba zai ga Allah ya saukar da ijaba, domin za a sami biyan buƙata cikin yardar Allah, alfarmar sayyidina Rasulillah. Kamar yadda muka fara bayani tun a farko, za mu bayar da Ismullahi Azim na suna Abdulmalik. Kafin faɗin yadda za a yi amfani da shi, adadin suna Abdulmalik a ɓangaren hisabi na abjada shine 197, 197. Duk mai suna Abdulmalik idan yana da wata buƙata a gurin Allah, kuɗi ne ba shi da su, gida ne ba shi da shi, a'a yana da gidan, babu abincin da za a ci, ko babu kasuwa, ko da jari amma ba ciniki a kasuwar, ko kuma maƙiya sun sa Abdulmalik gaba, ko ba shi da lafiya, da dai duk sauran irin wata buƙata. Duk abin da aka sani da buƙata kowace iri ce, duk girmanta, mai suna Abdulmalik, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da wannan sunaye, wallahi zaka ga tasiri, zaka ga biyan buƙata, zaka ga ijaba ta sauka cikin yardar Allah. La shakka akan waɗannan ismullahi azim ɗin da muke bayarwa, saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana alƙur'ani, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. So Allah subhanahu wata'ala ya ce yana da sunaye tsarkaka, saboda haka mu roƙe shi da su. Mun san Allah subhanahu wata'ala mai cika alƙawari ne. Idan har ka riga ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ta wannan siga, za ka sami biyan buƙata, tunda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana ud'uni rabbakum astajib lakum, ku roƙe ni ne ubangijinku in karɓa muku. Allah mai cika alƙawari ne. Muna da kyakkyawan zato da yaƙinin Allah subhanahu wata'ala, a matuƙar mun roƙa Allah zai biya mana buƙata kuma zai karɓa bi iznillahi ta'ala. Mai suna Abdulmalik ko babba ne ko ƙaramin yaro ne, so idan yaro ne ƙarami mahaifansa za su iya karanta masa. Yanda za a yi wannan suna a nan shine Abdulmalik za ka lazimci karanta ya azimu, ya basidu, ya dafi'u, ya Allahu, ya latifu, ya maliku, ya latifu, ya kabiru. Waɗannan sunayen ko ka yi su a tare ko kuma ka yi su daban-daban. 197, 197 shine adadin suna Abdulmalik. Idan a haɗe za ka yi, za ka ce ya azimu, ya basidu, ya dafi'u, ya Allahu, ya latifu, ya maliku, Ko ya Maliku, ya Latifu, ya Kabiru. So haka za a karanta. In ma daban-daban za ka yi, duk ɗaya za a karanta shi sau 197 ne. A lazimci karanta haka. Kafin a fara ayi wa Annabi salati, idan a gama ayi wa Annabi salati, idan da dama a rinka yin sadaka, za a ga ijaba ta sauka insha Allahu ta'ala. Mu ma kuma kada a manta da mu a cikin addu'a kamar yadda aka saba, da mu da masu neman du'a'i a gurin mu cikin yardar Allah. Saboda haka, ko da mai wannan sunan ba shi da lafiya dai, a karanta waɗannan sunaye, a tofa a ruwa mai kyau a bashi ya sha, Allah zai bashi lafiya kowace irin cuta ce cikin yardar Allah. Ga waɗanda suke buƙatar kuma magungunan da muke saidawa, irin na ɓangaren hayaƙi da sabulu na dafa'i, ibudil sihir da sauransu, a iya yi mana magana ta nambar mu ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam, na bar.